Nuna min 'yar fim ɗin da aka taɓa ga ta yi cikin shege. 'Ya'yanku na gida ƙwaya nawa ne aka ma cikin shege?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. Amma ba da uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Wannan buɗaɗɗen saƙo ne zuwa ga ɗan social media Aminu J Town, tsohon mawaki wanda ya shahara da yin waƙoƙin batsa a baya, kuma daga baya zo shelanta cewa ya tuba ya koma ga Allah subhanahu wataala. Ya zo kuma ya shagaltu da wato farko da nemawa masu ƙaramin ƙarfi taimako, daga baya kuma ya shagaltu da tsokaci akan abun da ke faruwa a yau da kullum a social media, musamman a manhajar TikTok da ainihin wato ko Facebook. Aminu J Town ya yi magana, duk da yake ba shi kaɗai ba, game da Film House, wanda wani da ake cewa Sultan, an ce sana'arsa shine fassara fina-finan Indiya zuwa Hausa. Fina-finan da suka taimaka wajen yaduwar daba a cikin al'umma. Fina-finan da suka taka rawar gani wajen ƙara gurɓacewar matasa wajen ɗaukar wuƙa su yi ta'addanci akan al'umma. To shi irin waɗannan fina-finan yake fassarawa. Abubuwan da Indiyawa suke faɗi a cikin fina-finansu waɗanda kai baka jin su, shi zai fassara ba ka ji me suke cewa, da wasu ƙa'idojin magana wanda kai a yarenka babu, da wasu abubuwa da yawa waɗanda sun ci karo da addininka, aikinsa ya fassara wannan abin. Ala ayyi halin, Indian version kamar da ake faɗi sun zo da ɓanna mai yawan gaske. To in ka ajiye Indian version, fina-finan Hausa duka, shi wannan mutumin ɗan Kannywood ne, ma'ana ɗan fina-finan Hausa ne. Abin mamaki, lokacin da ya yunkurin gina film house a cikin al'umma, dattawan Ɗorayi sun tashi sun yi faɗa da abin, sun soki abin, sun nuna ba su goyi baya ba, ba su goyi baya ba, ba su yadda a gina a tsakiyar matansu da 'ya'yansu a zo a gina musu cibiyar Kannywood, ba su yadda ba. Kannywood ɗin da ake kuka da ita wajen lalata tarbiyyar mutane, Nafisa Abdullahi kaɗai ta isa shaida, ɗaya ce daga cikin ƙyanƙyasar Kannywood, gashi nan ta buwaye mutane. Ta zo tana ta duk yadda za ta lalata tarbiyyar mata, sai ta yi ta cusa mata ƙin aure. Kafin ita an yi wata Maryam Labari na, waɗanda suke podcast a TV suna nuna cewa aure kaza kaza ne, ba za su yi wa miji biyayya ba. Yan Kannywood ɗin da suke da mummunan tarihi ake zargin su a fili. Yan Kannywood ɗin da a tsakanin su suke fitowa suke wa kansu tone-tonen asiri, tarihin ayyuka na baɗala da lalata mata kafin a sa su a fim. Shin ba a kwanakin baya ba Naziru Sarkin Waƙa ya fito ya rantse da Allah ana lalata da mata kafin a sa su a fim?
Wasu kuma sai an biya, sai sun biya kuɗi ko sun ba da wani abu makamancin kuɗi. Ba abin da muke facing ba kenan a industry? Ko ki ba da kuɗi ko kuma ki ba da kanki, ba shine abubuwan da suke fama? Ko kuma mace ce a ce sai an yi wani abu da ita za a sa ta a fim. Wannan maganar haka take, ba ƙarya ba ne ba. In kuma kun jawo shi an faɗa, ku kuka jawo ta saboda kun so ku danne gaskiya. Allah ya kiyaye, Ubangiji ya kare mu da addinin mu baki ɗaya, ya kare mana zuri'a.
Bayan Naziru, wannan da ake cewa Madagwal shi ma ya taɓa tona asirin masana'antar tasu ta Kannywood, ya faɗi irin baɗalar da ake yi.
Ina ganin wani producer ya fito yana wasu maganganu wani na son zuciya. Mata nawa ne suka zo suka same mu suna gaya mana irin keta musu haddi da kuke yi in za ku sa su a fim, ku ce sai sun ba ku kansu. Haka Allah ya ce? So bai kamata mu dinga ganin gaskiya, ku kuma mutane masu 'yan kallo na gari kuna goyon bayan ƙarya, kuna goyon bayan rashin gaskiya, kuna ganin wai a daidai kuke. Ku ji tsoron Allah kuma.
Ji nake Amdaz ma ya fito ya taɓa magana.
Akwai masu promoting ɗin karuwanci, wannan an sani, kamar yadda suke a cikin al'umma akwai su a cikin mu. Akwai masu promoting homosexuality, akwai su a cikin mu, an sani. Akwai masu promoting kowane irin abu ne, an riga an sani. Amma wani irin yaƙi ne wannan? Abin da na sani shi ne mafiya shahara, mafiya shura, mafiya kuɗi, mafiya isa a masana'antar su ne mafiya kan kiran cikinta, abinda da yawan al'umma ba sani ba.
To duka waɗannan, tsakani da Allah, wani mutum ne mai cikakken lafiyayyen hankali wanda ya san ciwon kansa, wanda yake kishin addininsa da al'adarsa da al'ummarsa, zai so a so a zo a gina masa cibiyar irin waɗannan abubuwan a tsakanin al'ummarsa? Da wannan nake da wasu 'yan tambayoyi da zan aika masa, domin abin akwai matuƙar ɗaure kai. Kamar da na faɗa, ba shi kaɗai ba ne, suna ta fitowa su ce wai hasada ake wa Sultan, wasu su ce ai an kawo unguwa ci gaba an ƙi karɓa. Wai yau ɗan musulmi ya yi lalacewar da idan abu ya faru baya jira malamai su yi bayani akan hukuncin wannan abin.
Baya tuntuɓar malamai ma. Akalla in yana so ya yi magana, ya tuntuɓi malamai ya ji menene hukuncin wani abin. Yau 'ya'yan musulmi sun yi lalacewa, sai dai su fito social media su fara suka ba tare da sun san me hukuncin Allah da Annabi ba. Da za ka yi magana, za su ce su masoya Allah ne, su masoya Annabi ne. Da wani zai dan taɓa addini, za su fito su suka, su ce an taɓa addini. Ba su san cewa yin magana akan hukuncin abu ba tare da tambaya me hukuncin sa addini ba, tsoma baki a cikin hakan shi ma batanci ne ga addini, taɓa addini ne, domin mutum zai fito yana jifan addini da miyagun kalamai, bai ma san addini yake suka ba. Da haka yana da 'yan tambayoyi wanda zan aika Aminu J Town da makamantansa waɗanda suke cewa wai hasada ake wa Sultan. Gabanin mu aika da waɗannan tambayoyi waɗanda sun shafi wasu bidiyoyi guda biyu na Aminu J Town da suka gabata, bari mu kalli saƙon da sake mai kimanin minti 3 a shafinsa na Facebook.
Wato akan wannan kadiya ta Sultan da ya gina masana'antar yin fim a wani anguwa da ake ce mai Ɗorayi a Kano, mun ga bidiyon cewa hukuma da jami'an gwamnati sun zo sun kulle masa waje. To wannan abu da suka yi, mun hange shi ta wasu mahanga da dama. Ni dai kun san bana shiri da yan fim. Hasali ma bani da makiya sama da su, wasu a cikin su ina da mutane, amma na san ba sa kaunata saboda irin maganar da nake fitowa nake gaya musu ta gaskiya. Amma a wannan karar dole sai mun gaya muku gaskiya. Wani abin da kuke wa wannan bawan Allah Sultan, tsantsan tsagwaron hassada ce. Wannan gun da ya buɗe, indan fim ya buɗe, a yadda muka san wajen da ake yin fim ba waje ba ne da ake kwana. Ok, yanzu da hotel wani ya zo buɗe a unguwan nan, gunda za a dinga shiga da 'ya'yanku ana musu test cewa ina room kaza, babu uban da ya isa ya je ya samu mai hotelin ya ce sai ya kulle. Amma saboda dan anguwanku ne, dan uwanku ne, ya kawo ci gaba, wani abin da yake tunanin zai ciyar da kanshi gaba, ya ciyar da 'ya'yansa gaba, ya ciyar da wasu al'umma da suka ɗauki fim sana'a su ce, ita ce madogararsu, ita ce ba kwa so ba kwa ƙauna. To wai da ake maganan wai Sultan zai ɓata tarbiyya, wace tarbiyya ake magana? Wai ku 'yan Ɗorayin nan kun taɓa haɗa kwamiti kun je Tahir kun ga ɓarnan da ake? Kun taɓa haɗa kwamiti a Kano kun je Ni'ima? Billahi allazi la ilaha illa huwa, iskancin da ake a wannan hotelin ko a Sabon Gari a Kano ba a yi. Kuma ba wasu ba ne, ba su Ojuku ba ne, ba su Ingozi ba ne, ƴaƴanku ne su Hafsa, Safiya da Safiya da Khadijatu da Zuwaira da Lantarar, su ne dai suke jele, suke shiga suke fita, ba wasu ba ne daga wani waje, su ɗin ne ƴaƴan naku. Dama me kuke tunani za a ɓata muku tarbiyya? An kaji ana za a ɓata tarbiyya, ana magana akan mace ne. Dama wata tarbiyya kuke magana? Kun fita kun ga irin zinace zinace da iskancin da ƴaƴanku suke da shaye-shaye. Kuna yawo inda hotel wani ya zo ya gina, babu ruwanku da shi. Amma da ke dan uwanku ne ya zo ya kawo ci gaba, maimakon ku supporting din shi, ku ba da shawarwari wajen gyara tsarin. To Sultan, tunda har ka zo ka gina wannan abun a cikin anguwa, wannan anguwa ce da ta danganci Hausawa, akwai mutane musulmai, akwai masallatai a wajen, da Allah kamata yayi a duk lokacin da za a yi kaza a yi kaza, in lokacin sallah yayi, ko da kiɗa ne ko kunna ana shooting ɗin waƙa a kashe, ku nuna mai support, ku ba shi tsare-tsare, ku nuna mai ga yadda ya kamata yi, sai ya ji daɗi. Shi kuma duk abin da zai taɓa mutuncin ku da mutuncin anguwanku sai ya yi ƙoƙari ya kiyaye. Amma yanzu kun zo kun ce wai kun kulla wajen. To yanzu shikenan, in ni na Sultan zan je in karɓo license ne daga gwamnati, zan mai da wajen hotel, he in ga uban da zai hana ni. In ka kuka ce ba zan yi hotel a gun ba, to ku sani za ku bi duk wata hotel da take Kano ku rufe. Wannan abin da kuka ma wannan bawan Allah ba adalci ba ne. Ba na wai ba wai kuma na zo wai gani gaskiya akan uban kowa sai mun faɗa, ko karuwa ce sai mun gaya, sai mun faɗi gaskiya akan tan aka in aka nemi a take mata haƙƙi. Ana maganan wai zai ɓata tarbiyya. Ku kun san iskancin da ake yi? Kun san iskancin da ake a bayan fage? Kafin fa wai ku tsaya shikenan. Ku nuna min yar fim din da aka taɓa ga ta yi cikin shege. Ƴaƴanku na gida ƙwaya nawa ne aka mata cikin shege? Ku nuna min wata yar fim ne aka taɓa cewa gashi nan wannan yar fim ce saboda rashin tarbiyya ta yi aure ta yanka mijinta. Ƴaƴanku nawa ne kuka aurar da su suka je gida suka banka wa mazajen wuta, wasu ma suka yanka su? Wannan yarinya Hafsa Juji take kowa ce wanda kwanaki ta yanka na fi'un nan, yar fim ce? Wannan yarinyar Maryam Sanda yar fim ce? Ga yaran ku nan su ne ku aurar da su su kashe wannan, sun yanka mijin ta baya, sun yi kaza. An da Allah ba kafa mu dinga ma yan fim ɗin nan kuma wani abu. Kan a kama wani yan fim ka taba ji ta ya ciki? Ƴaƴan ku ƙwaya nawa ne a gida aka je aka mu ciki suka aihu? Da Allah mu daina irin wannan, da ku bar bawan Allah ya nemi abincin shi, ku bar shi da Allah. Zai sama wa matasa aikin yi, zaman banza zai ragu. Sannan kuma mu zaman banza an ya ragu, to mun san an fara samun kawo maslahan wannan rashin tsaron da muke ciki. Sultan, kan wani ba uban da ya isa, muna nan muna bibiya, ba wanda ya isa ya hana ka buɗe wannan wajen, ka buɗe gunka. Eh, ka buɗe, ku dai kusa a tashi gidan karuwan da ke Sabon Gari mana. Sai dan uwanku da ya kamata ku bai support, ku bai shawarwari, ku shigo cikin abin. Haba.
To, ‘yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, mun saurari jawaban ɗan nanaye Aminu J Town wanda ya shahara da tsokaci akan abubuwa. Ba shakka akwai mamaki a ce wanda ya ce ya tuba daga wani abu na waƙe-waƙe ya dawo kuma yana irin waɗannan maganganun.
Gaba ɗayan kuka duba maganganunsa cokam, yana so ya nuna cewa wato yana ƙalubalantar al'ummar jihar Kano ne. Yana ƙalubalantar gaba ɗaya al'umma, kama da kan magidantanta, malaman addininta, kai duk wani dai mutum mai mutunci da yake da mata, yake da gida, yake da 'ya'ya. Yana so ya ce lalacewar tarbiyyar 'ya'yansu ta ɗara lalacewar tarbiyyar 'yan fina-finan Hausa. Shin wannan ba zagin al'umma ba ne gaba ɗaya? Na ɗaya kenan. Abu na biyu, Aminu J Town yana so ya nuna wannan abu da Sultan ya abu ne da ya halatta, ba tare da ya waiwayi menene hukuncin Allah akai ba, kawai abu ne na halacci a je a yi. Wannan shine abu na biyu da yake ƙoƙarin nunawa. Abu na uku, yana ƙoƙarin ya nuna cewa wannan mutum Sultan hasada ake masa. Abu na huɗu da Aminu J Town yake so ya nuna, hotel yana da kima, yana da daraja, ga abin da idan sun yi an yi unguwar ba su isa su hana ba. Wannan shine jigon maganganunsa. To da farko, kamar da nace, ina da tambayoyi da zan wa Aminu J Town kafin in bi waɗannan maganganun nasa kalma da kalma. Tambaya ta farko shine game da wasu bidiyoyinsa guda biyu. Bari mu fara da bidiyo na farko, wanda a cikin bidiyon aka ga Aminu J Town a gidan gala yana rungumar mace wacce ba maharamarsa ba. Ina masa tambaya, zan masa tambaya game da wannan bidiyon. Munafikan da suke cewa wai an hana wasu sana'a ko an hana wata unguwa ci gaba ko wani mutum ake wa hasada, su saurari abin da Allah ya faɗa: wa'adallahu almunafiqina wal munafiqati wal kuffara nar jahannama khalidina fiha. Wannan shine alƙawarin da Allah ya kuma ita hiya hasbuhum, ita tafi dacewa da su. Da haka muna kira ga waɗanda suke da raunin imani su gane cewa wannan film village da za a gina guri ne da zai lalata tarbiyyar mutane. Idan an ce wai ai mutane ai suna kallo, waye ya ce su yi kallon? Allah ya halatta ne? Allah bai halatta. To tambayar da nake wa Aminu J Town game da wannan bidiyo, tsakani da Allah, Aminu J Town, me hukuncin wannan abin da ka aikata? Da rawar da kai, da kiɗan da kai, da kuma rungumar matar da ba taka da kai ba a bainar jama'a, me hukuncin wannan? A kaddara ma kai da ita ne a keɓance kai, me hukuncin hakan? Sannan rungumar tata a bainar jama'a, menene hukuncin hakan a addinin Musulunci? Sannan a wani guri kai wannan rungumar? Kan titi ne ko wani guri ne ginanne da aka gina don yin wasanni irin waɗannan? Sannan ita wannan mata wace ce ita wacce ka runguma? Ina buƙatar ka amsa mun tambaya ta game da wannan bidiyon. Bari mu tafi kan bidiyo na biyu.
Kawai na fahimci haramun ne. A Kur'ani ma na karanta an ce wala taqrabu zina, ka daina waƙa.
Malam Aminu, me ya kawo maganar zina a cikin waƙa kuma?
Okay, ah, kana ji ayar me take nufi?
To a cikin wannan bidiyo mun ji Aminu J Town ya faɗi dalilin da yasa ya daina waƙa. Duk da yana ƙoƙarin ya kawo aya ba a mahallin. To a cikin wannan bidiyo mun ji yadda Aminu J Town yake so ya nuna dalilin da yasa ya daina waƙa shine saboda haramun ce. Sannan ya ƙoƙarin kawo ayar wala taqrabu zina. Duk da yake ya nuna cewa a zatansa ayar tana nufin waƙa haramun ce. To amma ta yiwu ma yana so ya nuna cewa waƙan nan ana cakuɗa maza da mata, ana raye-raye, wanda hakan kusantar zina ne, shi yasa ya daina waƙa. Wala Allah wataƙila wannan ya nufata, amma dai da shi wanda suke hira da shi ya nuna cewa ayar ba haka take nufi ba, ko kuma ya masa tambaya sai ya tafi a haka. To kuma dai menene, ban shiga zuciyarsa ba. Shin wannan abu da Aminu J Town ya faɗa haramun ne, haramun ne, me yasa Aminu J Town ya gamsu haramun ne ya daina? Wannan ita ce tambayar. Da haka waɗannan bidiyoyi guda biyu wanda na nuna na Aminu J Town, ina buƙatar ya bani amsa a kansu. Ba na jira sai ya yi reply sannan in yi magana, domin ina so in ba da saƙo ne kai tsaye zuwa gare shi. Da haka wataƙila amsarsa ta zama ɗayan biyun nan. Na ɗaya, ko dai ya fito ya ce wancan abu da na rawar gala da rungumar matar da ba tashi ba haramun ne. Wannan shine abin da nake sa rai zai faɗa, ko kuma ya ce halal ne. Idan ya ce halal ne, waye halatta masa? Menene hukuncin wanda ya halatta abin da Allah ya haramta a Musulunci? Ina buƙatar wannan amsar. Amsar a fili take, shine kafiri ne. Duk wanda ya halatta abin da Allah ya haramta, to gwanda mazinaci da mashayin giya da shi, domin da zarar Allah ya haramta abu ka zo ka ce halal ne, to kai kafiri ne, ba musulmi ba ne ba. Wannan ita ce duk malaman duniya an ka tambaya, daga cikin wato shirka, daga cikin anwa'ul kufur akwai tahlilu ma haramahullah ko tahrimi ma ahallahu yana daga ciki. Da haka idan har wannan abu da ka aikata amsa ka ta zama halal ne, to ka yi ridda da halatta abin da Allah ya haramta. Idan kuma amsar ka haramun ce, to amsar da za mu baka shine wannan gidan fim da kake magana, shi kansa fim ɗin ka cokan haramun ne. Ba ma gina gidan fim ɗin ba, a zo kan gina gidan fim ɗin ba, shi kansa fim ɗin haramun ne. To idan ya haramta, yin wani gini domin tanadar gurin da za a yi wannan fim ɗin haramun ne. Siyarwa da mutum filin da zai gina gidan fim ma haramun ne, bai halatta ba addinin Musulunci. Wannan kenan. Wannan game da wancan abu da ka aikata kenan. Game da abin da ka faɗa a cikin bidiyon ka na cewa ka daina waƙa ne saboda haramun ce, to amsar da za mu baka, wanda ya haramta wannan waƙar da kai ikirarin haramun ce irin wacce kake yi, to shine ya haramta ka rungumar matar da ba taka ba, shine ya haramta irin waɗannan fina-finan, shine ya haramta a zo a cakuɗa maza da mata. Yanzu kamar su yanda jami'ai suke faɗi na gwamnati, lokacin ma da suka je wajen ginin sun tarar maza da maza da mata a ciki.
Ka ce ba guri ba ne da aka tana da dan a kwana. Su kuma jami'an gwamnati suna cewa kafin ma a fara fim ɗin suna kirarin cewa sun tadda maza da mata suna kwana a ciki, wanda ba maharamai ba ne ba. Hakan na nufin in dai maza da mata za su cakuɗa a waje guda suna aikata haramci, yaya kuma a ce ba ma zama waje guda ba za su riƙa kwana a ciki, tare da tuhumar da ake wa 'yan fina-finan Hausa a baya cewa suna lalata da 'ya'yan mutane kafin sa su a cikin fina-finai? Gashi kuma an zo an yi ginin tun an fara kwana. Kar a ce na yi ƙage, bari mu ji abin da jami'in gwamnati ya faɗa lokacin da suka halarci wajen.
A tsakiyar jama'a aka yi wato wani film house. To wannan wuri an san cewa ga jama'a zai iya gurɓata wato tarbiyyar jama'a a baina jama'a aka yi irin wannan wuri. Ko da muka tadda wannan wuri, mun tadda akwai mata da maza a ɗakuna suna kwana a ciki. Wuri dai gashi dai ka gani kaga can ba tarbiyya.
Tambaya ta uku da zan wa Aminu J Town shine game da hasada da ya ce ana wa Sultan. Shin wani abu Sultan ya mallaka wanda al'umma za su yi masa hasada? Wani abu ya mallaka wanda al'ummar Ɗorayi da girmansu da darajarsu da shekarunsu da iliminsu da dattakonsu da addininsu za su yi masa hasada? Ba na ji wannan mutum da ake cewa Sultan ya mallaki wani abu da wani bai riga shi mallaka ba a cikin wannan unguwa. Ba na ji ya mallaki wani abu na dukiya ko wata kadara wacce zai ce wani daga cikin waɗannan kwamiti da suka ce ba su amince a gina musu gidan baɗalar fina-finan Hausa a tsakiyar su ba, ba su mallaka ba. Daga cikinsu akwai wanda ni a sani na da shi ya mallaki tsakanin gidajen haya, gidaje wanda ya ba da haya da ainihin filazoji, ire-iren waɗannan gine-ginen ya mallake su sun fi guda 100. Daga cikinsu akwai waɗanda 'ya'yansu suna da kamfanoni, akwai wanda ma shi kansa ni da shi muka taɓa magana ya ce yana da kamfanoni na sai da motoci. A cikin waɗannan kwamitin akwai shi a cikinsu. Banda wannan, akwai manyan professors na jami'a waɗanda in ana magana ta wato ci gaban al'umma da tarbiyya su suke da haƙƙi na su fito su nuna me ya dace, akwai abin da bai dace ba. Malamai ne a jami'a, manya-manyan professors sun sa hannu a ciki sun ce ba su amince ba. Abin tambaya a nan shine, shi wannan Sultan ɗin wani ilimi yake da shi wanda ya bashi dama ya zauna ya zo ya irin wannan ginin domin kawo al'umma ci gaba a ilmance? Idan har ahalin ilimi sun ce wannan ginin bai halatta ba saboda ya ci karo da tarbiyya, shin wani ilimi da Sultan da kai da kake bashi kariya kuke da shi wanda ya ba ku wani sakamako na cewa abin da kuke daidai ne kuma ci gaba ne ga al'umma? Duk waɗannan tambayoyin muna buƙata Aminu J Town ya kawo. Tambaya ta gaba, kun ce hasada ake wa wato shi wannan bawan Allah, wannan mutum da ake cewa Sultan. Shin ya gina wata masana'anta ne a cikin unguwar wani ya zo ce bai da a gina ba? Ba a yi ba. To tunda ba a yi ba, sai akan masana'antar fina-finai. Shin ginin ake wa hasada ko fina-finan ne ba a so? Amsar shi ne fina-finan ne ba a so. Sannan kuma shin shi kadai ne ya zo ya gini a cikin unguwar? Ba iya duk inda ka je a faɗin jihar Kano zaka tarar cike take da gine-gine. To ɗauko Ɗorayin da kake magana aka tattuna, a cikin su aka zo aka gina wannan sharri kuma suka nuna ba sa so, ba sa goyon baya. A cikin Ɗorayi akwai waɗanda sun zo sun gina manyan masana'antu, wannan me zan ce, manyan kantuna. Misali, akwai manyan filazoji suna nan an gina, an ba da su haya, ba wanda ya taɓa cewa ba su yadda a gina wannan plaza ba. Me yasa ba ya musu hasada ba? Akwai waɗanda suka zo suka gina makarantu na boko tsakanin primary, secondary school da islamiyoyi manya-manya suna nan a cikin unguwar, babu wanda ya zo ya ce bai yadda a gina makaranta ba, tare da cewa kuɗi ake karɓa. Me yasa su ba ya musu hasada ba? Akwai wanda suka zo suka gina asibitoci, suna nan asibitoci, private hospitals a cikin Ɗorayi. Me yasa ba a ce dan me za su gina aka ce an kalubalance su ba? Me yasa su ba a yi musu hasada ba? Banda wannan, akwai waɗanda suka zo cikin wannan unguwa suka gina manyan sito-sito. Misali, in ka ɗauko akwai Kabi Sito, in na faɗi sunan daidai, babbar supermarket ce, ko ce matsakaiciyar supermarket ce, ɗaya tana nan a ƙarshen waya, ɗaya tana nan a Ciranci. Shin wa ka taɓa ji ya ce bai da a gina supermarket a cikin wannan unguwa ba? Manyan kantuna saura da ake buɗewa, duk wa ka taɓa ji ya fito ya ce bai da buɗe wani kanti a cikin unguwar ba? Ai duk harkoki ne samun kuɗi. Ko kana so ka ce harkar fim ita ce kawai harkar samun kuɗi, shi yasa ake masa hasada, saboda waɗancan harkokin ba kuɗi ake samu ba? Idan ta tabbata waɗancan hanyoyi ne na samun kuɗi da sun ma fi wuce wannan, domin wannan ba in ka duba asali ma ba harka ce ta samun kuɗi ba, harka ce ta wato ganimantar ra'ayin mutane su kalli wani abu da kai sannan ka samu kuɗi. Ai ba kasuwanci ba ne ba. Su kuma waɗannan kadara ce za su kawo abin da mutane suke buƙata ne wanda zai gina rayuwarsu. Dole suna buƙata su ci ko su sha ko su saka a jikinsu ko su shiga, dole rayuwarsu tana buƙatar wannan na darura. Aka zo aka gina a cikin unguwar, amma ba a yi musu hasada ba. Sai wanda ya kawo wasa da wargi, wanda ya kawo wasa da wargi, abin da ba shi da wani tasiri shi kansa, babu wanda zai mutu yana gini irin wannan, gina tushen fim, da dalilin wannan za a ce kai, Allah ya ji kanwa ne, ya kawo alheri, ya gina fim a tsakiyar mu, Allah ya ji kansa. Bana ji ko kai baka ji a ranka cewa wanda ya zo gina gidan fim zai samu lada ta dalilin gina gidan fim. Amma wanda gina kamfani fa, Ake kamfanin abubuwa na kayayyakin masarufi fa, kai wanda ya gina kanti fa, kai da kanka ka san cewa duk wanda ya kawo abin da al'umma za ta siya da kuɗinta ta yi amfani da shi ta samu sauƙin rayuwa, ka san zai samu lada. In ma baka sani baka sani, Annabi ya tabbatar ko shuka kai tsuntsu ya zo ci kana da lada. Ga shi dai nomawa kai sai tsuntsu ya ci, kai hatta ka sai da abu ne siya ya sai wannan abin, gashi dai buƙatar sai biya, ka samu ladansa domin ka sauƙaƙe masa tafiya nesa, ya zo ya siya a guri mai a wajen da ba sai ya sha wahala ba. To amma wanda ya gina cibiyar fina-finai fa, shin za ka yi fatan a ranka kana jin cewa wanda ya wannan zai samu lada a wajen Allah ko ya abin da Allah yake so? Da haka magana ta gaskiya, ya kamata mutane su riƙa gaya kansu gaskiya, mutane su riƙa jin tsoron Allah kafin su yi magana. Daga cikin kuskuren da Aminu J Town yayi, wannan abin da ya magana akai ba fa fannin sa ba ne kwata kwata, bai dace ba yayi magana akai, domin yayi magana akan abin da yake da alaka da bangarori guda uku ne. Bangare na farko malaman addini, na biyu malaman sociology waɗanda suke da ilimin zamantakewa wanda ake cewa malaman tarbiyya a larabce ko da a hausance. Bangare na uku shine wato mutanen da suke mazauna wannan yankin ne, su suke da hurumi na magana akai. To amma shi Aminu J Town waye a cikin ukun nan? Malamin addini ne kai, balle ka ce ka zo ka ba su lasisi addini ya halatta su aikata? Kai masanin sociology ne, balle ka ce ga gudunmawar da wannan abin zai ba da wajen gyaruwar tarbiyya, ko abin da ake tuhuma na lalata tarbiyya ba zai faru ba, balle duka bayanan da kai? Ko a'a, kai dan Kano ne kana Jos, kai dan Jos ne ba dan Kano ba. In dan Kano ne, dan unguwar ne, ka san yanayin yadda ƴaƴan unguwar suke da yadda ɗabi'unsu suke, kake ganin cewa wannan abin ba zai gurɓata tarbiyyarsu ba? Ai ba wanda ya fi sanin mecece matsalar gida sai mai gida. Mutanen Ɗorayi suna kiran cewa unguwar suna fama da matsalar tsaro. Gina wannan zai janyo a ƙara samun baƙi su shigo unguwar, wanda hakan zai taimaka wajen gurɓacewar tarbiyya, musamman kasancewar waɗanda suke shiga fina-finai da yawa daga cikinsu zaka tarar wasu korarru ne daga gida, wata ta gama lalacewa ta zo ta shiga fim ɗin. Wani ya gama lalacewa a dabarsa sai zo ya fara fim ɗin daba. Duk ire-iren su za su zo su mai da wannan unguwa ta zama cibiyar su. Ka je Zoo Road kaga inda cibiyoyin fina-finai suke, ga inda Zoo Road ake kuka da baɗala a wajen. Dalilin samuwar office office na 'yan fina-finai a Zoo Road, wace irin baɗala ce ba a zargi? Kai a fili ma mata, Zoo Road ta zama kamar wata cibiya ta bariki. To saboda haka nake ganin Aminu J Town ya yi magana akan abin da bai sani ba. Abu na biyu, ya yi magana bisa doro na son zuciya, wanda ban zaci zai yi haka ba. Ban zaci zai haka ba. Bari mu dawo kan maganganun sa mu bi su ɗaya bayan ɗaya. Na so a ce na yi play ɗin kowace gaba na yi magana akai, amma dai a dunkule abin da ya magana daga farko na cewa ainihin wato mu ɗauko batun cewa yaran ku suna cikin shege, wace fim ce ta cikin shege? A cikin yaran ku suke yanka mutane, wace fim ce ta yanka mutane? Dan Allah ka duba wani abu na haba Aminu J Town. Ba na son gaya maka bakan magana, saboda har yanzu ina girmama wasu abubuwa da kake yi, ina yabanka wajen wasu ayyukan alkhairai da kake taimakon neman taimako ga masu ƙaramin ƙarfi, ina jinjina ma akan wannan. Abu na biyu, ina jinjina ma akan yadda kake nuna kishin ƙasa. Abubuwa sun faru a Najeriya ka nuna damuwa. Haka zalika kishin addini, an yi wani abu ka fito ka nuna damuwa ka an taɓa addini. Wannan ta sa nake darata ka. In ka cire abu ukun nan, wallahi babu wani abu da dalilin sa zan ɗaga maka kafa. Amma ina ma nasiha da ka ji tsoron Allah ka gyara. Kafin ka yi magana akan abu, ka fara tauna maganar, ka fara halarto da tunaninka. Wani abu ma ka tuntuɓi malamai, shin wannan abin addini mai hukuncinsa? Da haka daga cikin tambayar da zan ma, shin ka tuntuɓi malamai, ka tuntuɓe su ma ka san meye hukuncin fim ɗin a musulunci? Sannan ka fito kai wannan magana. Kamata ka fara tuntuɓar malaman addinin musulunci, shin fim ya halatta? Idan sun ce ya halatta, gina gidan fina-finai ya halatta, to sai ka fito ka ce ga madogarar ka, ai malamai ma sun halatta. Idan baka tuntuɓa ba, to ina baka shawara ka je ka tuntuɓa. In har addini kake da gaske, daga ran da ka samu fatawoyi daga wajen malamai na Allah suka tabbatar ma bai halatta ba, to ka fito ka janye maganganunka, ka ce kayi ne akan baka san haramun ba ne, amma yanzu malamai sun ankarar da kai haramun ne, da haka ka janye. Kana ba sultan shawara ya mai da gun masallaci ko makarantar islamiyya ko wata masana'anta, yanda in ya mutu a kabarin salada zai ke je masa, ba abin da za a riƙa kai masa alhaki ba. Da haka maganar da kai na cewa wai yaran su suna cikin shege, wace fim ce ta taba ciki? Ko a'a, ai yaran su an yi wa wata aure ta yanka, ba fim bace, amma ba a ga wata fim da ta cikin shege ba, ko ba a ga wata fim da aka yi wa aure ta yanka ba. Da Allah wannan tambaya kamata mai hankali ya yi ta, ya kamata mai hankali wannan tambayar. Mu ɗauko magana cewa yaran su suna cikin shege, shin wace yarinya ka sani yar cikin unguwar wacce ta cikin shegen? Fito ka faɗi sunanta. Mun kalubalanci Aminu J Town ya fito ya faɗi yarinya, ya ce wance yar gidan wane, ko ya kafe mana hotonta ya ce ga ta nan cikin shege tai, ko ya fito ya ce ga wata a unguwar Ɗorayi, ga sunanta, ga kaza, ta yanka mijinta. Muna kalubalanta sai ya fito ya nuna wannan. Idan ƙarshe ya kawo ya iya nunawa, tambayar da za mu masa shine, a ina suka koyo? A ina suka koyo? Duka abubuwan da suke da alaka da lalacewar tarbiyya a ƙasar mu ta Najeriya, arewacin Najeriya, Babu wanda aka fi ɗorawa alhakin lalata tarbiyya irin 'yan fina-finan Hausa. Kai da kanka ka yi kirari da hakan a wasu bidiyoyin ka baya, in ban manta ba. 'Yan fina-finan Hausa su suke buɗewa 'yan mata ido wajen shiga batsan da za ta janyo mutanen banza su sha'awar su. A fina-finan Hausa ne aka koya wa mata su ɗauki wuƙa su daɓawa wani. In ba a fim ba, waye ya san mace ta kashe miji a cikin society mu? To tun da haka ne, kaga kenan 'yan fina-finan Hausa su ne malaman su. So ake a rufe ita wannan makaranta ta shedanci ma gaba ɗaya a cikin al'umma, kada ta ci gaba da gudana. Masu koyar da abin ake so a dakatar da aikatawa. To dan me zaka fito kana cewa ai an samu wance ta yi kaza, ba a samu fim ta yi ba? Ta yi faɗi za ta yi. Shin a matsayinta na shahanan da yawa masu abin kunya ɗin akwai su da yawa. Akwai wanda ya cikin shegen, ya yi cikin shegen ya zubar, ba ya cikin shegen ya so ya zubar da cikin, bai zuba ba, ta haifi yar, ya je ya ce ta kawo masa ruwa, kafin ta dawo ya kuma dan fina-finai ne. Da haka abin da zan ce maka shine, mun kalubalance ka, tunda ka ce ka fito ka nuna wata mace ɗaya ko ka kafa hotonta ko ka faɗi sunanta, ba za ka iya yi ba saboda kana jin tsoron kan doka ta yi aiki a kanka. To wannan dalilin ne yasa mutane ba za su iya fitowa su ce ga wata fim wacce ta yi ba, amma da za a bibiya ai an sani. Sannan ya je magana cikin shege, shin ba an fito da abin da ya fi cikin shegen muni ba? Shine ba a yan fina-finan Hausa ba ne aka samu wacce ta fim, gashi nan karara tana fim ana lalata da ita, yar fim? Shin ba a cikin yan fina, ita ma ba zan faɗi sunanta ba, dalilin rafa mata asiri tun da abin da ta tutu ba har ta aure, babu buƙatar maimaita sunanta. Yar fim ce aka samu ta yi wannan. Shin ka bayan ita yan fim nawa ne aka fito da bidiyon su na alfasha, na badala a social media? Nawa ne suka bayyana? Ba za su kirgo ba. To idan ta tabbata an samu yar fim ga bidiyon ta tana zina, ga yar fim tsirara lokacin da ta yi zina da wani ake ɗauka, to magana cewa ba a ga ta yi ciki ba ta so ba. Ta bayyana cewa akwai mazinata tatattu a cikin yan fim, wanda abin da muka faɗi a baya, daga cikin waɗanda suke yan fim ɗin irin su Amdaz, irin su Naziru Sarkin Waƙa da makamantansu, sun fito sun yi shaida cewa akwai tatattun mazinata. Ana zargin har ma da yan luwaɗi an zarga, duk akwai a cikin yan fina-finan Hausa. To da wannan nake cewa fitowa ka ba wannan abin kariya yana nufin kana tsarkake wannan haramtacce masana'anta, kana halatta ta. Bayan ka halatta ta, kana so ka fifita tarbiyyar yan fina-finan Hausa akan al'umma tsarkakakkiya ta unguwar Ɗorayi, waɗanda suke zaune suna da makarantun Islamiyya, suna da masallatai, suna ta ƙoƙarin yi wa 'yansu tarbiyya. Amma magana cewa a sai wajen ko kuma a menene mai da wajen hotel, wai ba su je sun hana rufe gidan karuwai a Sabon Gari ba, to ai Sabon Gari unguwarsu ce. Ai su suna magana ne akan society su, ba na wani ba. Cewa da hotel za a gina, ka zo ka gina hotel ɗin ka ga in sun yi shiru. Ko yanzu shi da kake ba shawara ya ce hotel ɗin zai gina, ya gani idan za su yi shiru akan haka. Shi kansa hotel ɗin an gaya maka da ka kawai mutum duk inda ya ga dama zai gina hotel? Dole akwai haƙƙin zamantakewa da haƙƙin al'umma, sai gurin da bai ci karo da al'adar mutane da addinin su ba, mutanen unguwa suka gamsu sun yarda a yi, shine za a yi ko hotel ɗin. Amma idan mutanen unguwa ba su kai, ba fa hotel ba Aminu, ko gida, ko gidanka na zama, idan mutanen unguwa suka haɗu suka ce ba su yarda da zaman ka a unguwar ba, dole doka za ta yi aiki a kanka, musamman in sun faɗi abin da hujja ne akan zai cutar da zamantakewar su. Ko dai ka daina, ko kuma in ba za ka daina ba ka tashi. Mutum da aka haramta a gidan kansu dole suka saida saboda mutanen unguwa ba su gamsu da zaman su a cikin unguwa ba, saboda abin da suke ba su yarda da shi ba, ya ci karo da addinin su da al'adar su. Abu na ƙarshe da Aminu J Town ya faɗi wanda ya ban mamaki, cewa Sultan ya buɗe abin sa ba wanda isa ya hana. Wannan ba mu kake kalubalanta ba, hukuma kake kalubalanta. Kamar kana cewa babu wata doka da take aiki a Najeriya. Kamar kana cewa ne, Sultan, na baka lasisi, ni na fi ƙarfin gwamnati, ka je kai abin da ka ga dama, ba wanda ya kama ka. To in shi mahaukaci ne, ya ɗauki shawarar taka. In an kama Sultan, ina ji zaka iya zuwa ka karɓo shi a wajen gwamnati. Da haka ka ji tsoron Ubangiji Subhanahu wataala, ka gyara salanka. Waɗannan ɗabi'un da kake so suke janyo kullum kana asarar mabiya waɗanda a da na san suna darata ka. Wannan ita ce takaitaccen shawara ta: ka ji tsoron Allah Subhanahu wataala, ka binciki me hukuncin Allah a cikin wannan abin, kuma ka yi da buɗaɗɗiyar zuciya. In har ta bayyana a gare ka bayan hujjoji da ka samu daga malamai wannan abin haramun ne, dan Allah ka fito a social media kamar da kai wancan bidiyon, ka ce ka gano haramun ne, ka tuba, kuma kana kira ga shi ma Sultan ya tuba ya daina. In har kana son Allah da manzansa, ina neman alfarma ka je kai wannan binciken kuma ka cika wannan bayan ta bayyana a gare ka. Idan ta bayyana a gare ka halal ne, in yaso sai ka fito kai magana, amma da sharaɗin ka yi tsakaninka da Allah dan gobanka ta alkiyama, ba dan neman yardar wasu mutane ba. A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.